Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na Zaɓi Gwaninka, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu ta Arewa 48 TV. To idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu shiga cikin shirin zan so da ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya da gudunmuwarku. To kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri namu mai albarka a kuma wannan tasha, a yau ma muna tafe da mawaƙa guda biyar wanda muke so mai sauraro ya bayyana mana shin wane ne gwaninsa a cikin waɗannan mawaƙa, shin waye ne ya fi burge shi a cikin waƙoƙinsa. Mawaƙi na farko dai shine Auta MG Boy, sai kuma mawaƙi na biyu Nura M Inuwa, da kuma mawaƙi Umar M Sharif da Kawu Ɗan Sarki, sai kuma na ƙarshen su Ado Gwanja. Shin a cikin waɗannan mawaƙa da na lissafa, wane ne gwaninka, wane ne ya fi burge ka a cikin waƙoƙinsa da yake yi a wannan masana'anta ta Kannywood? Muna jin ra'ayoyinku a comment. Sannan kar ka manta ka danna mana kalmar nan ta alamar liking tare da share zuwa group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.
Kawai ya cire bindiga kawai ya ce ya yi kuɗin ɗin bindiga zai harba wannan Fulatanin. Kawai Fulatanin ya sauka. Ya ƙyale mu muka tafi.
Da kama
Da ƙara kama za su yi mana. Ai group group ne iska. A kwalta ya da kuma a kwalta ma ya sai mana escort.
Ina titin ina mu mashi mota ta.
Da mota muka je, mota muka ɗauko mota, muka tafi mota. Dama mota mu komai intact, muna zuwa hannu ɗaya ta yi. Wasu ma an kwakwaye masu batira da abin nan, amma mu ba a taɓa mana komai ba. Da yake mun kwana 4 muka yi gurin. Wasu 'yan gidan mu ma da aka ƙara kama yi. Su kwanan su 26, sai da aka biya miliyan 11. Tunda an kai miliyan 7.5, aka sai mashina guda biyar sababbi.
Aka tura wa.
Eh.
Kun gama sai.
Banda waya, an sai waya guda 14 sababbi. Kai mu a in gaje gurin nan yan su Allah yake. Ba su da imani yan kuma.
Ai ina imani ina.
Masu cin kuɗin daban.
Eh.
Su masu kamo mutane, wallahi 10,000 10,000 ake ba su.
Wannan Fulanin?
Eh, za su zo su same su. Akwai wani Fulatani a cikin jeji shi kuma. Kamar kai kana zaune haka.
A karkai misali.
In suka je suka kamo, suka kawo ka, an kawo mu haka gurin ka. To su wa'annan wanda suka kamo za a ba su 20,000 20,000 ko 30 30. Shi kuma sai a ki ciniki da ku kawai. Da ƴan uwanku kawai, shi a kawo musu kuɗi. Kuɗin nasa ne. Su wa'annan kawai an ba su shaye-shaye. Su sha ƙwaya, su sha wata jaraba. Muna tare da su ma suna bacci. Haka ma wani zai bacci akan cinya ta ma.
A haba da Allah.
Na rantse da Allah.
Baka rabaye ba.
Eh, na faɗa maka wani nace mu kai shi ma.
Kai.
Alƙur'an sai nace mu kai mu. Da su zai hawa tara mun kai mutum biyu a gurin.
Na san burri wallahi tallahi. Wallahi zaka da.
Da na faɗa maka wani nace mu kai su, sai kamar ya ce to ya ga mutanen da bindiga ya mu kai su. Dama na masa haka ya kwanto nake faɗa masa. Sai ya ce min ya za a yi mu kai su, sai na nuna masa nace ni ina da tuzuge irin dogon tuzugen nan mai ƙarfin bala'i, nace to ni idan na cire shi, ka gane ko, zan shaƙe ɗaya. Mutum biyu aka bari gadin mu, zan shaƙe shi wallahi ya mutu zan sake shi. Sai wani Mustapha ya ce mana ba mu taɓa kai mutum ba. Saboda haka in muka kai su ba mu iya fita ba. Amma wallahi na rantse da Allah idan na riƙe shi, na rantse da Allah ya mutu zan sake shi. In na riƙe da wannan tazugen na riƙe wayansa wallahi duk ba wani abinci suke ci ba, ba wai kanka ce wai abin nan ba. Kawai sirara Wannan bindigar ita ce kurun.
Iska ne kawai.
Amma na sa da yashin ba majalisa za ka haɗa ɗan wura.
Haka muke hira da shi. Ana hira sosai. Kaga yan nan ne ma fa barayin.
Eh ina.
Yan wajen Garko ɗin nan.
Eh.
Da yan Garko da yan nan wajen Wudil.
Kaga
Eh, yan ƙauyuka ƙauyuka ne.
Hira ta balle kenan.
Ko yanzu na gansu wallahi na gane su. Ba sa da fuska, haka muke magana da su, yanda muke magana da su kuma muna magana.
Nan ne yana faɗa.
Kaga dala barin yi sallah.
To.
Allah barin yi sallah.
To ba matsala.
Na rantse da Allah ko yanzu na gansu na gane su.
Haka shi ne.
Eh, da birnin Gwari. Eh, mu ne. Eh, wallahi. Na? Mu ma kawai tsotsayi ne fa. Ka san me? Ni ko mai gida ya kira ni, ya ce mu muna makuwa, mai gida ya kira ni ya ce hanyar nan za ku biyo? Nace eh, amma ya ce za ku biyo? Nace eh, nace amma ina addu'a. Nace a mana addu'a. Ya ƙara kira na, jikinsa bai bashi bai ƙara kira na ma. Da ya kira ni ya ji waya ta aka he. Ya ji waya ta aka he, dama da ni ake, ya kira ni ya ji ka ya ce inna lillahi, ya ce wallahi an kama mu.
Yana jin waya ta aka ya san an kama mun kuro.